Fiye da shekaru 70 kenan Asusun Bayar da Lamuni na Duniya (IMF) da Bankin Duniya suka fara taka muhimmiyar rawa wajen tsara yadda tattalin arzikin ƙasashe masu tasowa ke gudana. Tun daga bayan Yaƙin Duniya na Biyu ne waɗannan hukumomi suka ɗauki nauyin ba da shawarwari, tallafi da kuma tsare-tsaren da ake amfani da su wajen gyaran tattalin arziki, musamman a ƙasashen da ke fama da hauhawar farashi, bashin ƙasa da durƙushewar kasafin kuɗi. A cewar masana, irin waɗannan tsare-tsare suna taka muhimmiyar rawa wajen taimakawa ƙasashe da dama su farfaɗo daga matsalolin tattalin arziki. Sai dai wasu na cewa shawarwarin da hukumomi ke bayarwa na zuwa ne da sharuɗɗa masu tsauri da kan shafi rayuwar talakawa. Masana sun ce shafe shekaru sama da 70 da IMF da Bankin Duniya suka kwashe suna jagorantar irin waɗannan shirye-shirye ya nuna cewa akwai buƙatar a sake duba tsare-tsaren domin tabbatar da inganci da kuma rage tasirin da sharuɗɗan ke yi ga al'umma, musamman makarantu, ma'aikata da manoma.